Gwamnan jihar Neja Muhammad Umaru Bago ya tabbatar da labarin cafke shugaban ƙungiyar 'yan ta'addan nan Mamuda Abubakar Abba. Sannan gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da cafke shugaban ƙungiyar 'yan ta'addancin ta Mamuda, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ake tsoro sosai a arewacin Najeriya. A watannin da suka gabata ne ƙungiyar Mamuda ta ɓulla a Najeriya, kuma mayaƙanta suka fara kai hare-hare a Neja da Kwara da wasu jihohin arewa ta tsakiya. Sannan a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Muhammad Bago na jihar Neja Bologi Ibrahim ya fitar, ya tabbatar da kama shugaban Mamuda. Sannan Bologi Ibrahim ya bayyana cewa an kama shugaban ƙungiyar ta'addancin mai suna Abubakar Abba a garin Wawa da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja. Kakakin gwamnan ya kuma tabbatar da cewa tuni aka tura shi babban birnin tarayyar Abuja domin ci gaba da bincike. Sannan Balogi ya ce gwamna Bago ya bayyana wannan nasara a matsayin alamar jajircewar shugaba Bola Tinubu wajen tabbatar da tsare rayuka da walwalar 'yan Najeriya. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya an rawaito cewa dakarun hukumar tsaron farin kaya wato DSS sun damƙe shugaban Mamuda Abubakar Abba. Wasu rahotanni sun ce DSS ta kama shugaban ƙungiyar Mamuda ne a kusa da iyakar jamhuriyar Benin. Da yake tabbatar da wannan nasarar, kakakin gwamnan Neja Bologi Ibrahim ya ce a gaskiya zan iya tabbatar da cewa DSS sun kama shugaban Mamuda, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci mafi hatsari a Afirka ta Yamma, Abubakar Abba. Sannan an kama shi ne da ransa a wani samame da dakarun DSS suka gudanar bayan sun samu sahihan bayanan sirri. Sannan ya ce wannan babbar nasara ce gare mu a matsayin al'umma da gwamnati. Shugaba Tinubu ya cancanci yabo bisa wannan lamari mai daɗi, kuma hakan ya ƙara nuna jajircewar shugaban ƙasa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da inganta rayuwar 'yan Najeriya.